Fa suke ta yi. Hai, Allah kenan, mutumin nan ɗan ƙwal uba ne ya samu duniya ɗan buhar uban bari zan iya maganin shi.
Ina son ku fita da shanun nan kiwo. Ba na son rigima, ɓadda ɓanna. Ku kula da jama'a tunda kun ga shanun nan namu suna ƙara yawaita.
Ka ga mutanen nan? Ka ga mutumin nan? Wannan mutumin bari zan sa shi gaba, zan yi maganin shi.
Mun dogara ga Allah, ba ma sa ha'inci a rayuwarmu, sabida haka don Allah ina roƙonku, ba na son a ce wai an kawo ƙaran ku wai kun yi ma wani mai gona wani abu. Sabida idan kaka ta yi suna ba mu albarkan gona muna ci. Kuna ji ai, to don Allah ina roƙon ku kula. Ba na son rigima, kun gan nan, kun gani tsufa ya zo mun, gaba ku ne za ku kula da wannan dabbobin.
Ba dai nawa ya ƙare ka duba nashi sai yawaita suke yi ba. Ka bari ni da shi zan yi maganin shi.
Wataran ni ba ni, don Allah ku kula. Kun ji ko? Yawwa, a fita da shanu a kai su kiwo.
Hai, ka duba garken nan dan Allah da shi mutumin nan ko kwatan shanu na bai yi ba. Ya sa ni gaba shanu sun ƙare. Saura tunkiya ɗaya ne amma ita ma hidima ya sa ni gaba na cinye. Yanzu dan Allah kai haka ake yi, amma ka bari ba damuwa. Ba dai muna nan da shi ba, zan yi maganin shi. Zan yi maganin shi. Eh, yana ƙaryar iskanci ne. Ka duba garke ta ko kwatan shanu na bai yi ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma ba damuwa muna nan.
Haba Malam Isa, ina ta sallama baka amsa min ba.
Ai,
Kai da wani haka?
ai bari. Ka ga lawali? Ka ga lawali? Ni da shi.
Haba Malam Isa, ai ka so min da yake mun gaigayi.
Ya ka
Wai ka duba Malam Isa, yar waje na bata da lafiya, na zo da kuɗi na siyan min da nono. Ya ba ni nonon, wai yana ce min wai in tafi da kuɗin, ya ɗauke ni fa mutsiyaci. Eh Malam Isa.
To wai yanzu kana ga meye abun yi?
Kakka damu Malam Isa, zan kai ka wajen da za a yi magani shi.
Ya kamata mu je.
To Malam, kakka damu Malam Isa.
Ya kamata mu samu yanda muke. Kai, akwai matsala. Akwai matsala. Mutumin nan ya kamata ashe mun shiga mun fita an san yanda aka yi.
Ai ka yi shiru kawai Malam Isa, ka yi shiru.
Ai wannan ba yi ba ne.
Za a yi magani shi.
Wannan ba yi ba ne. Mu je wannan za a yi a gama. To ɗazu ka ce za ka ban shawara.
Daman shawaran da zan baka, zan kai ka wajen wani boka ne, don aikin shi kamar yankan wuƙa ne.
To, ai wannan bai kamata a dakata mishi ba. Wai fa inda za ka san mutumin nan fa daga ya raka ni wajen budurwa kawai ya zaga ya je ya aure ta. Haka ake yi. Zuwa wajen bokan nan aje kawai. Aje mu tafi.
Za a kai ka ne koko?
Gaskiya ni a kai ni kawai a yi a gama.
Kakka damu, za mu je.
Kawai mu je. Aje kawai. Aje mu tafi.
Assalamu alaikum.
Kai!
Assalamu alaikum.
Ba mu da sallama nan gurin, ku shigo da langa ta baya. Ha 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 ha. Ku dawo daga nan ku ta ga mu nan ɗan ƙa'unmu. Me ke tafe da ku?
To boka mun zo da bayani ne.
Allah shi gafarta boka.
Me ke tafe da ku?
Wannan amini na ne, yana da wani buƙata ne, na kawo shi wajenka.
Kai, me ke tafe da kai?
Allah gafarta boka, wani maƙoshina ne kai kuwa gaba ɗaya kawai abubuwa yana tafiya. Ni shanuna sun ƙare, shi nashi kullum kawai sai gaba suke yayin. So nake in ga shi ma kawai ya rasa duk mu rasa tare.
Kai fa akan wata budurwa fa ya raka ni, kawai daga zuwa mu ɗaya da shi ya koma ya auro ta. Yanzu tsakani da Allah so nake kawai a mai da shi babu ne babu shi.
Yanzu me kake so a mai?
Kawai abin da nake buƙata shanun su dawo guri, shanun nashi su dawo guri na. In ya so iyalin nashi ma za su iya dawowa guri na.
Yanzu wannan aiki mai sauƙi ne. Kana son haɗa shi da aljani Markabu Sabus ko Kiryanu ko Kurzum?
Markabu Sabus nake so ka haɗa min da shi. Ka haɗa shi da shi.
An gama. Markabu Sabus! Markabu Sabus! Markabu Sabus!
Ngurwa muka masila fur dandan.
Sabus! Markabu Sabus!
Irin dani dan gamni fata dan gani wa wala.
Markabu Sabus! Markabu Sabus!
Lakur lakur baranda ke gasun butani.
Markabu Sabus! Markabu Sabus!
Darki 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 ga masila fur dandan.
Kwantar da hankalinku. Ka je ka sa Lawali ya bar garin nan, a ɗibe shi a yi yamma da shi. Yan cikon aikinku za a samo bahagon ɓera da hanjin kiyashi da ɗan daudin maciji.
Allah shi gafarta boka. Wayannan kuma abu ta yaya za mu same su?
Wannan aikin kiryan ne. Yanzu za ku samo baƙin jaki da baƙin taure.
To yanzu kai Allah gafarta boka, a ina za a samu wannan?
Wannan aikin kiryani ne.
To yanzu me za a bashi ya samo mana wannan?
Za ku kawo wani abu ne a bashi.
To